Zuciyarki don ta karɓar ƙaddara, kin ji?
Na ji Abba, insha Allahu zan yi haka.
Ba kuka za ki ba. Damuwa da tunani ba za su haifa miki ɗa mai ido ba. To amma addu'an samun kwatankwacin shi za ki ba damuwa ba.
Zainab, mutuwa ba ta san cancanta ba. Da ta sani, da ni za ta ɗauke ta bar Usman, amma kuma sai ta ɗauke shi. Ni kuma sai ta bar ni cikin garari na neman mai tattausan lafazi. Zainab, Usman mutum ne, kuma a kullum ina mishi addu'a. Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Yi haƙuri. Ba kuka da kina yi ba. Kamata yi kullum ki dinga yi mishi addu'a. Allah ya ji ƙan Usman, Allah ya sada shi da ruwan alkausara. Amma bai kamata a ce kina yin kuka ba.
Usman. Usman.
Haba Ummu, kina ganin rayuwa za ta ɗore miki a haka? Yaushe kike tunanin samun kwanciyar hankali idan ba kya nema wa kanki sauƙi? Yau fa kwana 2 kenan a gidan nan baki ci abinci ba. Ganin haka yasa na shiga kicin na dafa miki irin abincin da kika fi so. Shi ma gashi nan yanda na kawo shi haka zan tattara shi. Gaskiya Ummu, kamata yayi ki yi ƙoƙarin magance wannan dawwammamen damuwar da ya dame ki a cikin zuciyarki.
Ko na ci abincin nan ba shi da daɗi a harshe na. Ba shi da amfani a gurina. Gara na rayu a haka saboda ba ni da wani sauran farin ciki. Kuma na san ba zan same shi ba nan gaba.
Sannu Ummu. Allah ya sauwaƙe. A dukkan alamu, na kula kai ma damuwar ta fara yi ma yawa. Bambancin ku da Ummu kawai, kai kana cin abinci ita kuma ba ta ci.
Ba ta cin abinci?
Ƙwarai. Ba ta komai banda aikin kuka.
Farin ciki zai zo wa Ummu? Yaushe ne farin ciki zai dawo gare ki, Ummu?
Ka yi haƙuri. Wata rana hakan zai zama tarihi a rayuwarmu. Mu dai, mu yi wata addu'ar samun sauƙi.
Salamu alaikum. Sunana Nura. A Hausance ana nufin haske. Kada ki yi Allah wadai ko nuna ko in kula ga wannan kira da kike amsawa a halin yanzu. Mamallakin muryar ya kira ne ba don komai ba sai don jajantawa ga juna na rashin babban jigo. Ummu, na tausaya matuƙa ga zuciya mai cike da annashuwa a lokacin da ta rasa ɗaya ɓangaren da ke riƙe da ita. Duk da ni ma tawa zuciyar abar tausayi ce, ina yi wa babban jigo fatan rahama mai ɗorewa. Bayan wannan, ki yi min afuwa Ummu, ki gafarci kalamina mai shirin bayyana daga harshena. Ba san ta wane kunne lafazin zai shiga ba. Idan na yi sa'a ya shiga ta kunnen dama, zan fi kowa farin ciki. Don burina ya cika, zan kuma kasance mai laulayin ƙauna. Da na yi rashin sa'a, lafazina ya shiga ta kunnen hagu, shirin da bana ƙauna.
Faɗi lafazinka, kana tare da amincina.
Na kasance mutum mai wadatuwar zazzaɓi irin na ƙauna. Wannan karin zazzaɓi ya yi min kamun kazar kuku, ta yadda har yake neman rikidewa zuwa ciwo marar daɗin ɗanɗano a wurin ambato. Ki yi haƙuri Ummu, ban fiye tsawaita batu ba. Wannan karan na tsawaita ne kawai saboda samuwar nishaɗi a zuciyarki, wanda hakan ne babbar manufata. Na kasance mutum mai wadatar zazzaɓi irin na ƙauna. Wannan karin zazzaɓi ya yi min kamun kazar kuku ta yadda har yake neman rikidewa zuwa ciwo mara adadi mara daɗin ɗanɗano a wurin ambato. Ki yi haƙuri Ummu, ban fiye tsawaita batu ba. Wannan karin na tsawaita ne kawai saboda samuwar nishaɗi a zuciyarki, wanda hakan ne babbar manufata. Tunda labarin ki ya riske ni, ban gushe ba sai da na ji tausayinki ya cika ruhina. Na kwaɗaitu da son daidaito zuciyarki zuwa alƙiblar ƙauna. Na himmatu ga son wadatuwa da murmushi a fuskarki. Na kuma shagaltu ga ambaton kyawawan kalamai da zuciya mai gagarumin neman mafaka irin ta ƙauna.
Me yasa ka zaɓi ka wargaza min burina a maimakon ka taya ni cika muradina? Me yasa ka zo min da siffa mara daɗin misali a zuciyata?
Ko kusa Ummu, bana nufin wanzuwar ruɗani a wannan zuciya, face ina son sama mata abokiyar tarewa. Bana muradin yin illa gare ta, face ina kwaɗayin wadatuwar farin cikinta. Ummu, a duk lokacin da mai ruwan sama ya wayi safiya, nakan kasance cikin tunani mai zurfi. Wasu lokutan nakan zargi kaina da zurfafa begen Wadda bata san ina yi ba. Ki tallafa wa jaririyar soyayyata. Ina cike da tabbacin zaki dariya har ma ki kyakyata. Ki tallafa wa jaririyar soyayyata. Ina cike da tabbacin zaki dariya. Ba ni da burin da ya wuce 'yantar da zuciyarki daga ƙangin bauta, tunani, fargaba da taraddadi.
Amma a yanzu ban san hakikanin me zan ce kai ba. Sai dai ina maka fatan alkhairi.
Ina fatan kyakkyawan maraice mai samar da farin ciki ga zuciyar ma'abociyar karamci.
Faɗi uzurinka don ina tare da mahaifiyata ne muna aiki.
Na ji daɗi da kika kasance tare da Hajiya a lokacin da nake wannan kira. Da za ki aminta da na baki saƙon gaisuwa irin ta iyaye.
Zuwa gawa.
Zuwa ga mama uwar kyawawa mai kyawun hali.
To na gode, za ta ji.
Hakan ya nuna mana mun samu sabon suruki kenan.
Ki yi haƙuri idan na takura miki ko kuma musguna wa tunaninki. Ba da hakan na zo a raina ba.
Ba zan tsawaita batu ba Ummu. Idan kin zaɓi yin watsi da ni ne domin samuwar farin ciki, ina marhabin da haka. Ba ni da burin da ya wuce samuwar farin cikinki. Idan kin wofantar da ni domin muradinki ko kuma samuwar farin cikinki, ina murna da haka. Zan kuma ajiye kaina gefe domin samuwar kwanciyar hankalinki. Ki yi haƙuri, na daina. Na daina Ummu, ba zan ƙara kiranki ba, ba zan ƙara shiga ranki ba. Ina kyakkyawar fata a rayuwarki. Sai dai ki sa a ranki ni mai ƙaunarki ne, mai ƙaunar farin cikinki, mai ƙaunar jin daɗinki, kuma mai ƙaunar ganin murmushinki.
Ka Nura. Nura da kaina. Kuma Nura, kana ina a halin yanzu?
Ina kallon wannan yammacin a zuwan yammacin da Ubangiji ya amsa addu'o'ina.
Na yarda da ikirarin zuciyata. Son ka nake yi. Amma kuma matsalar ita ce ban san ka ba. Ban san me kama da kai ba. Amma duk da haka na ji a jikina kai kyakkyawa ne.
Yau na fara yadda da ikirarin zuciyata. Na sami 'yanci daga zuciyarki. Na kuma gode da ƙauna idan har ƙaunar ce.
Kuma kai ma babban jigo ne. Duk da ba za ka kai Usman ba.
Wane ni in yi wannan tunani? Ai ko giyar wake na sha, wannan tunanin ya yi wa ƙwaƙwalwata yawa, bare ma da hankalina.
Haka na iya faruwa. Ka dai ci gaba da addu'a.
Nan da wata ɗaya da son samu ne, ina da muradin haɗuwar mu ta kasance mata da miji.
Shikenan. A huta lafiya. Sunan shi Nura, kamar yadda ya faɗa min. Kuma ya ce min shi ɗan gidan Alhaji Ibrahim S.I. Sannan yana karatu a ina.
To yanzu shi wannan bawan Allah kin aminta da shi? Me matsayin shi a wurinki?
Gaskiya Hajiya, ban sani ba ko son shi nake ko ban son shi nake ba. Ni dai kawai abin da na sani shine ina tunanin shi. Kuma idan ya ɗauki tsawon lokaci bai kira ni ba, nakan ji ba daɗi a rayuwata.
Ummul, na fahimci shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninku, kuma kuna son junanku. Idan Abbanki ya dawo, zan sanar da shi domin ya gudanar da bincike a gidan yaron ko?
To, kamar yadda Hajiya ta umarce ni da na yi bincike akan yaro, hakika na yi. Na yi bincike, na kuma gano da gaske ne ɗan gidan Alhaji Ibrahim SI ne.
Alhamdulillah.
Kuma wani abun sha'awa ma, shi kansa mahaifin yaron ai mutum na ne.
Abu ya yi kyau.
Allah kuwa. Saboda haka ba wani abu.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Ashe mun kusa shan biki.
Ai kamar yadda na faɗa miki, yana da kyau a riƙa sanar ki, riƙa gaya min da wuri, ba wai sai lokaci ya ƙure. Nura nan da mako ɗaya.
Ya yi sha'awa. Allah ya sa haka shi ne alkhairi.
Ranar aure na ya zama gaske mafarki na.
Gobe aure na fa, Zainab.
Gashi har yanzu ba mu ga angon ba.
Ina fargaba kan na zo na yi da na sani a gaba.
Ba za ki yi da kin sani ba. Tunda ranki ya amince masa. Mu dai fatanmu shine mu gansa kamar yadda muke tsammani ko kuma fiye da haka.
Kin cancanci a kira ki ƙawa, Zainab.
Ba komai. Allah shi kai mu da lafiya.
Ka gani?
Na gaya maka ya yi daidai.
Iko Allah.
Allah.
Wato wala abu kamar wasa.
Ya zama gaskiya. Ya zama gaskiya. Iko Allah kenan. Abu yayi.
Dama an faɗa. Tsintacciyar mage ba ta mage.
Ranka da zai da nake tahowa akan hanya ta shigowa wannan gari. In gaida mahaifiyata kamar yadda aka saba. Shi ne na gama da wannan yarinya a gindin wata ɗorawa ta haɗa kai da gwiwa. To, ne maganar duniya ne na gani ba da san abin da take shi, to bari in zo da ita. Ko Allah ya sa za a sami iyayenta sai a miƙa ta ga iyayenta.
Hakika na ga wannan yarinya jiya. Tana ta ya garari haka a jikin hanya a gindin wata bishiya.
Ina tsammani yarinyar nan iyayenta ba a garin nan suke.
Wato Alhaji Nura, da za ka iya, da na baka shawarar taimaka ma yarinyar nan ta hanyar zaunar da ita a can birni a hannunka. Domin na tsaya na yi tunani a duk garin nan ban ga wanda zai iya riƙe ta da daraja kamar yadda za ka iya riƙe ta. Wataƙila wata rana ka yi alfahari da ita.
To, ɗan kaɗai kamar yadda ka buƙata, Na amince. Zan tafi da ita cikin birni can gidana. Idan Allah ya nufa an ga iyayenta, to a yi min magana in dawo da ita. In kuma Allah ya sa ba a ga iyayenta ba, to shikenan, ni na yadda na amince zan riƙe ta amana tsakanina da Allah. Eh.
Kuwa kyakkyawa da ita, Alhaji.
Kamar yadda kika ce yar kyakkyawan nan, haka nake roƙon ki Lare, don Allah don Annabi mai kyakkyawan zama da ita. Ki riƙe ta amana tamfar yadda kika tsuguna kika haifa a
Ai Alhaji, tun lokacin da kuka shigo da yarinyar nan, na ji ta a raina fiye da kai. Kuma na yi maka alƙawarin zan riƙe ta fiye da 'yar da za mu haifa nan gaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To na ji daɗin wannan kalma ne ma. Ubangiji Allah ya ba mu riƙon wannan amana. Eh. Ummu, yaya. Daga yau, Ummu, yau ji. Ummu, yaya. Kina ji ko? Daga yau. Kin ga baba ki ga tana. Yaya aka yi? An da makarantas?
Eh.
Ye? To me aka koya muku a makaranta yau?
An koya mana Turanci.
Ye? Turanci? Da kyau, mangwafa kenan. Yanzu bari in ji wanne irin turanci aka koya muku.
An koya mana idan za mu gaida abbanmu da safe mu ce "Good morning, Daddy."
Ye? Good morning, Daddy. Eh, ko ku da nan ku da waje. Eh, to ki sai da za mu da ke? Wannan gaisuwa ba ta rana bace. Ko ba haka ba ne? Gaisuwa ce ta safiya. Saboda haka daga gobe idan muka tashi kafin mu tafi makaranta sai ki min irin wannan gaisuwa. Ya zaki ce?
Good morning, Daddy.
Yawa, to haka za a yi. Eh.
Daddy, ina Umma?
Ummanki gaskiya ummanki tana gida. Ake ma kin san ba za ki ganta a nan ba. Eh, amma da yake kin dawo makaranta, ke ma kin san ai al'adar tawa. Muddin kika dawo daga makaranta to ni kuma na tashi daga ofis. Bari in tashi yanzu mu je in kai ki ga ummanki ko? Ye. Ummu kenan, mu je ko mu goya ki.
Umma, ni ma yau zan bi ki kicin.
Kicin kuma, Ummu? Me kuma za ki bi ni ki yi a kicin?
Umma, ba kin ce za ki riƙa koya min abinci ba?
Idan na koya miki yadda ake dafa abinci, za ki dinga dafa mana ni da abbanki?
Eh, zan riƙa dafa muku shayi.
Alhaji, yarinyar nan fa ta fi so na da kai.
Haba, a hakan? Ai yadda na shaƙu da Ummu.
Wallahi ke dai ko ganin danjin ba za ki ba. Ai ba za a haɗa ba ko umu? Eh?
Haka Umma.
Umu.
Zo Umma. Da ni da abban ki wa kika fi so?
Dukan ku ina so.
La, wallahi ta faɗa ne dan dai kawai dai irin dai kadda ki cire ta miki abin nan. Allah wallahi. In da ke ni da na ga dama sai i. Yan rayuwar da na same ki. Nan shiru na zauna da ke haka.
Ba tare da na faɗa miki laifin da kika yi ba. Wai ni
Laifin me na yi maka? Menene amfanin bariki? Menene amfanin yawon banza? Menene amfanin bin mijin da ba na sunna ba? Ina son haihuwa kamar in yi da kaina, amma babu dama, sata a lahira. Likita ya tabbatar min da ba zan taɓa haihuwa ba har abada. A sanadiyar lalata mahaifana da na yi da kaina. Tashi a yau na waye gari ina zub da hawayen da na sani. Ina nadama aika-aikan da na yi a baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan shine laifin da kika yi min wanda ya kai a ce na rabu da ke kwata-kwata a rayuwa. Amma na zaɓi in rufa maki asiri in zauna da ke haka. Shi kenan ni yau sai akan maganar aure dan na zaɓi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Yaya zan yi da kaina a gaban Ubangiji na? Na yi nadamar ɗaga muryar furta kalamai a gare ka. Na yi nadamar saka ka a damuwa maimakon share hawayenka. Na yarda, na amince da wannan auren da ka yi. Na yi alkawarin riƙe Ummu a matsayin ƙanwa ba kishiya ba.
Ba komai. Na yafe miki Lare har ga Allah. Kuma dangane da laifuffuka da kika aikata, wannan kuma tsakaninki da Allah ne kamar yadda kika faɗi. To amma kuma ki sani shi Allah gafurur rahim. Allah ya yafe mana kurakuran mu baki ɗaya. Ni dai kamar na yafe miki.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ina Ummu ɗin take?
Ashe ba ku kuka haife ni ba?
Ba mu muka haife ki ba, Ummu.
Me hujjarka na yin haka?
Wato na lura da irin halin da kika shiga ne a sakamakon rashin Usman. Na kula kin rasa jin daɗin rayuwarki. Kin kasa samun natsuwa. Ni kuma babu abin da na fi so illa in ga farin cikinki. Sanin kanki ne babu ta hanyar da mun bi domin mu samu mu dawo da ke kan hanya. Amma mun rasa inda za mu bullo miki. A ƙoƙarina na sama miki farin ciki na ɓullo da wannan hanya. Na kuma ga hanya ce mai ɓullewa domin na ga kin fara samun farin ciki a ta wannan hanya.
To amma waye Nura?
Ba za ki san shi ba. Nura yaron ofis ɗina ne. Yaro ne ƙanƙani. Amma Allah ya hore mishi ilimi da basira da natsuwa domin maganganunsa sun girmi shekarunsa. Kuma da yake babu kusan abin da bai sani ba dangane da harkokin cikin gidana. To shi na sa shi ya yi haka. Amma ki yi haƙuri idan abin ya ɓata miki rai.
Ya zan yi da Umma?
Ummu, yau ne rana na farko Da zan roƙi gafara a wurinki. Kuma yau ne rana na farko da zan roƙi alfarma a wurinki. Ki yi haƙuri Ummul, ki sassauta damuwarki. Ki yi biyayya ga Alhaji, ki yi biyayya ga umarninsa. A yau ina ɗauke da taraddadi jaddadin zama na amana a tsakaninmu. Na yi alƙawarin zama da ke a matsayin ƙanwa ba kishiya ba. Na gode ƙwarai da ƙauna da kika nuna mana tsawon lokaci. Na gode da zama na amana.
Na yi alƙawarin yin biyayya a gare ku duka, kuma na yi alƙawarin zaman amana a tare da ku. Amma sai dai na kasa sanin ya za a yi in sa wa zuciyata ta fara kallon Abba a matsayin miji.
Sannu a hankali za ki saba.
Gaskiya ne. To, ni ba ni da abin cewa illa dai in mana fatan Ubangiji Allah ya ba mu haƙurin zama da juna. Kuma Allah ya sanya gaba ɗayanmu nan abokanan arzikin juna ne. Bayan haka, Ummu, tashi mu je waje in nuna miki wani albishir da Hajiya ta miki. Mota ce ta saya miki.
Ku za ku tashi.